Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yanzu a Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open, to daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san mota.
Fece!
Ni ba na so, na ce ku bar kirana ballagaza. Ni ba na so, na ce ku bar kirana ballagaza. Da ana kirana ballagaza amma ana ta sona. Ko cikin gari in na zaga kowa yana ta kallo na. ‘Yan matan garin nan kowace ma tana ta kishi na. Dan haka ina yin alfahari amma ku daina ce mun ballagaza. Ni ba na so, na ce ku bar kirana ballagaza.
Bulki ki zo ki taka.
Ballagaza, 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 ballagaza,
Bulki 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 ki zo ki taka. Ni kuma na yi miki waƙa kuma ƙara hazaka. Taka in miki liƙi yarinya ƴar kirki bulki ballagaza.
ballagaza. Duk masu kira na ballagaza za mu kwashi gayya. Dan sanya abin da cikin ƙauyen nan sai an yi gayya. Na riga da ne muku nisa kowa ya ja da baya. Duka mai kira na Bilki ya ce kar ku ƙara ce mun ballagaza. Ni ba na so, na ce ku bar kira na ballagaza. Ni farin jini na ya zarce in bayyana a fili. Ya garin garin nan na so na ya bayyana a fili. Dan kwakwalliya ta in na fito dole ne a kalli. Domin haka zan shaida muku ni na wuce a ce mun ballagaza. Ni ba na so, na ce ku bar kira na ballagaza. Ni suna na Bilki, ni suna na Bilki. Baba ne ya raɗa min, ina ta raɗa min. Shi ne ya ce a ce min. Shi ma baba ya ce ku bar kira na ballagaza. Ni ba na so, na ce ku bar kira na ballagaza. Ni dai ya bar gaya mun, ni dai a daina ce mun. Ni ba na so, ni ba na so, ni ba na so. Ni suna na Bulki, ni suna na Bulki. Na ce ku daina ce mun ballagaza.
Ya Habu.
Kai. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ashe kana nan.
Kai. Menene?
Ya Habu, ga mangwaro.
Wai ke dan Allah dan Allah ki tsaya in tambaye ki. Wai ke yaushe zaki samu nutsuwa ne?
Ya Habu, gurin ka fa na zo.
To guri na kika zo kuma sai kenan sai ki to daga tun daga hanya kina tafi kina shan mangwaro.
To menene?
Wai dan Allah yaushe zaki nutsu?
Ni yanzu ba a nutsa nake ba.
Ina nutsuwa tare da ke ki to kina shan mangwaro akan titi.
Siya ne ina ce ta bani kuɗi na su.
La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za ka sha?
Yanzu dai kin ga ba wai wannan magana ba menene?
Ni ya Habu, duk abin da nake fa saboda kai nake yi don in burge ka, amma ba ka gani kai ma fa na yau wannan kwalliya ban yi kyau ba. To, na yi kyau ko ya Habu?
Lallai.
Ni fa ya Habu son ka fa nake yi fa.
Ta ina kyau so na kike?
Ni son ka nake auren ka kuma zan yi.
A hakan zaki ce kina so na?
Me to?
A hakan?
Kina wannan ballagazancin, kina shaye-shayen mangoro akan titi, haka ake kwalliya ma yadda kika
Ya abu, baka ga yadda samarin garin nan suke so na ba, ni kuma na ce kai nake so, amma ka rinƙa min irin wannan.
To adan ba su ga yadda kike bane. Inda sun ga yadda kike, da kike wannan kika shafa wannan abin a fuskarki kaman kura, za su waye zai ce yana son ki?
Yanzu kai ne kwalliya kuma.
Ke, abin da nake so in gaya miki, da wasa kan ƙara jin magana wannan kina so na ya fito daga bakin ki.
Ya sun yaya abu, ko kana so ko baka so ya kaso ni. Ni tunda ina son ka, kai ma dole ya kaso ni.
Eh, ah, Farida. Ina gajiya? Lafiya lau. Ya gida?
Lafiya lau.
Allah sarki. Farida, Farida kenan. Unguwa za ki je naka?
An aike ni.
Allah sarki. To, a gidan ku aka aike ki?
Eh.
Allah sarki. Madalla.
Bari in je.
A'a, tsaya tukuna, akwai wata magana da zamu yi da ke. Eh, wata magana ce take damuna dama a cikin zuciya, nace to gwamma da Allah ya sa da ke yanzu a titi. Ko ba gaskiya ba?
To baba, idan na yi laifi, na maka laifi, ka tura Aziza ta kira ni kamar faɗa a gida. Kai ma ya ubana ne.
A'a, laifi waye wa zaki yi laifi? Ni baki wani laifi ba. Yanzu yadda Allah ya sa na fara dan samun abin duniyar nan, yaro yake neman ya dora ni. Ko ba gaskiya ba? Kuɗi sun fara zama kafin su zo. To dama ina son in wata magana da ke. Ni fa sake nake dama da aure.
Baba, kai ai a matsayin mahaifi kake a gurina.
Ba ne ban gane mahaifinki ba, ni na haife ki. A ki jarinya da wani abu. Ki saki zuciyarki da Allah da Annabi. A min sha'anin aure.
Baba, ai ka mun tsufa kuma na maka yarinya.
Yaushe aure ina ruwansa da wani tsufa, ina ruwansa da wani yaro. In kika yarda na aure ki, sannan ga siyo miki labban. Ta dura miki labban madaran nan ta maka. Kin yarda irin labban ɗin nan L L L L and Z ba ki shi da kilishin nan, sai kin cikin yi hanika in kawo madara ɗin in ta dura miki sai kin koshi. Yaya? Ki je ki shawara. Ka ji yarinya wani mutu tsufa. Shekarun nawa? 99 shi ne yayin da zan dinga siyo miki madara irin laban ɗin nan ta gaban zuro na ɗika miki kina sha. Ta guri gari da kiru alquran la ilaha illa huwa tana shan laban ni zaka ta tit.
Wata ballagaza ce, duk ta mauce, komai sakarci, halin ƙasƙanci.
Na ga kina neman ture ni. Ai isassu.
Kai Bilkisu.
Ki dala ta nisa ka niki daina wani taɓa ni.
Ke fa aminiya ta ce, duk faɗin garin nan ina da aminiya kamar ke. Ina son saurayi ki ce kina son shi.
Ke ballaga kowa.
Ke wallahi ki kiyaye ni, wannan sunan ni ko uwa ta ban cire hula akan shi ba.
Ke yanzu duk yadda kuke da lahira, a zo a ce wai saurayin lahira kike bibiya, kina so kina za ku yi soyayya da shi, wannan ai abun kunya ne a cikin mu.
Kanwa uwa ta ce Rahila ko me? Ke ni barki ji, ni fa akan shi ban ki unwa mace matsiyacin duka ba, soyayya da shi yanzu na fara ko. Ai na ga dan uwana ne in ba kalan.
Amma kin san dai ka faɗin garin nan bani da ƙawa, bani da aminiya kamar ki tun muna yara, kin sani dai sarai ko.
Da kenan ke ma kika san wani kawance, ni ban san shi.
Daman sai da aka ce ai mi baya baya da ke saboda ƙwace samari kike. Kin ga yanzu ba mu yadda ba sai da
Allah in baki daina taba ni ba yana doke ki.
Yanzu kin manta duk ƙawancen da muke tun muna yara.
Rabu da ita ƙawata.
Kin manta kenan?
Ke kika san shi ma, ni ban ma san wani abu kawance ba.
Amma kin san dai da shi muke soyayya.
Dubi ta haka, ai ke kin ma ci sunan naki ballagaza.
Wallahi in sunan nan bai fita a bakin ki ba, in na doka ki sai an rasa inda za a tsinto ki.
Ya za a iya fita tunda kina kwacen sa? Sai dan kin daina.
Ballagaza.
Salamu
Ina yini?
Lafiya kalau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya kake?
Lafiya kalau.
Nai kwalliya ina ta jiran kana ɗauka yau ba za ka zo ba.
Wane ni? Ya zan ce miki zan zo kuma in kasa zuwa? Ai ke ma kin san da abin da ba zai yiwu bane ko?
Shi yasa nake ƙara son ka. Ashe haka kake so na?
A wani ma sai ya ji. Ni na san wannan ƙwarai da gaske, ba ma sai wani ya gaya min ba, kuma ke ma ba sai kin fito kin gaya min da bakin ki ba. Domin an ce labarin zuciya a tambaye fuska.
Gaskiya.
Daga gani na sani. To amma akwai abin da nake so, ya kamata ki samu lokaci da zaki sanar da mutanen gida lokaci ya kamata in zo zuwa nan musamman in zo in gaishe da mutanen gidan ku ko?
To shikenan, yanzu ina komawa zan faɗa musu.
Kuma kin ga yadda kika yi kyau. Wannan kwalle take, amma ni da kin ga abin da nake so zan gaya miki yadda zaki dinga canja tsarin kwalliyarki.
To.
Ko? Tunda dai kin ga mu a yadda muka saba ganin 'yan matan mu, 'yan mata da muka je makaranta, ba haka muka naga suna abin nan ba. Ina so ki bambanta da duk sauran 'yan matan da suke wannan gurin. Kin ga su ma su dinga kwaikwayon ki ko? To shikenan. Yawwa, zan ɗauko hotuna na yadda zaki dinga kallon yadda suke yin abubuwan, in dinga nuna miki. Idan kika sai kin ga su kansu 'yan matan garin nan suna ƙoƙarin su kwaikwaye ki.
To shikenan.
Eh?
Na ji daɗi sosai.
To shikenan, abin da ya kamata za mu yi kenan, sai ki samu lokaci sai ki gaya min. Sai yanzu in shigo cikin gida sai in gaishe su.
To shikenan, zan faɗa musu.
To shikenan, ni zan koma.
To. Ne da su inna.
A Habu, abin da ya sa ne kiranka. Dan kai kaɗai ne muhimmin ɗan boko a garin nan. Takarda ce aka aiko mana ita daga birni. Shine za ka karanta mana ita don mu ji abin da take ta ƙunsa a ciki.
Allah ya taimake ka, takarda ce da aka rubuto da harshen Turanci.
To Allah ya sa dai lafiya ko?
Eh, lafiya kalau ranka dai.
To alhamdulillah.
Wato abinda wannan takarda take kunsa shine gonakan da suka biyo ta kan hanyar da za a yi wannan aiki. Sannan kuma da kuma gonakan da suka gani wanda su ne za a gina makaranta da kuma wannan asibiti. To shine suke buƙatar a ɗauko musu list na sunayen masu waɗannan gonaki domin biyan su haƙƙin su na da suke na mallaka. To shine abin da wannan takardar take kunsa da shi ranka
Alhamdulillah. Amma zan tara duk talakawa na wannan gari in sanar musu cewar ga abin da za a yi, tun da gonakin nan ba nawa bane, na talakawan gari ne, da kuma bishiyoyin da suke ciki duk na talakawan gari ne. In yaso sai musu bayanin ga abin da gwamnati ce za ta yi, kuma za ta biya su diyyar komai da komai. Eh, ko ba haka ba? Da fatan Allah zai taimaka mana. To madalla.
To shikenan ranka dai.
Yawwa. To madalla, madalla. Allah ya taimaka. Madalla.
Kamar yadda na faɗa miki, ni dai alfarma nake nema a wajenki, kuma idan har kika min wannan alfarmar, na san zan warke dukkan wace cutata ta baya.
Gaskiya yanzu dai idan na ce na yarda da wannan uzurin naka, gaskiya zan iya ƙwaruwa.
Wato yanzu dai ki dai ina so in fahimci dai cewa ba duk kya sona kenan ko?
Kamar yaya Habibu, ta ne fa ka bari fa in yi tunani fa ko?
A yanayin da na fahimci mata, duk matar da za ta ce ko budurwar da za ta ce sai na yi tunani, to gaskiya wannan ba san sa take yi ba, kawai dai tana so ta yi mar wani yawo da hankali ne ko kuma ta ja mar aji.
To ni gaskiya ba haka tunani na to yake. Na ce dai don Allah ka ƙara min lokaci in yi tunani.
Abin da na fahimta, ke ma dai kina so na, kawai dai kina ja min aji ne, saboda ai na gani a cikin fuskarki, kuma an ce shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma.
Haka ne gaskiya ka ta. Yanzu dai abin da nake so, ina so ka rufe soyayyar mu har sai lokacin aure yayi, sabida mahassada.
Kar ki damu insha Allah. Ni kaina wannan magana da kika faɗa haka take, kuma kamar kin tunasar da ni ne, ni ma zan yi ƙoƙarin rufe duk wani abu da na san wanda zai iya bayyana mutane san abin da yake faruwa.
Allah Ubangiji ya tabbatar mana da soyayyar mu.
Na gode sosai ko?
Kine cikin ruhina, na yarda da ke mai suna so sinadari.
To shikenan, duk dai kun ji bayanin kuma duk na gamsu da abin da kuka.
Saboda haka na sallame ku. Allah ya taimaka. Allah ya taimaka.
Mu ma Allah ya taimake mu yadda Allah ya taimake ku. Wannan ai nasara ce a gari.
Menene? Menene? Me kike ta ihu?
₦50 ɗita ce ta faɗa cikin masa.
Ya nake kina gaba ɗaya jikinki yana ɗoyi.
Ba bayan gida nake yi ba, 50 ɗita ta faɗa kuma wallahi ko tsarki ban yi ba, Allah ya biya ni kuɗi.
Sallallahu alaihi wasallam. Yanzu akan ₦50 balagaza, dan ₦50 ɗinki ya faɗa cikin masai shine kike kurma wannan uban ihu kamar wacce aka aiko da mutuwa.
Wallahi Allah ba zan yi asara ba, ni shiga cikin masa zan yi in je in ɗauko.
Ke. To a'a, ya isa, yi haƙuri. ₦50 dai ko? Ki yi haƙuri. Zan baki a cikin kuɗi cinikin ayata, kin ga matan ga 50, an jima ki ɗauka ki ɗaga ƙarƙashin wannan ƙarƙashin farantin nan ki ɗauki ₦50.
Wallahi an bani zan yi tsarkin Allah.
Zan baki. Ni abin da nake so yanzu ko? Kin gama kashin? Kin gama?
Wallahi ni bai an bani 50 ɗin.
A'a, zan baki, na ce miki ki daga ƙarƙashin farantin can ki ɗauki ₦50. Ni abin da nake so saboda gaba ɗaya yanzu jikinki ma ɗoyi ma ba ma wari yake ba. Ki koma cikin ban ɗaki. In ma kin gama ma baki gama ba, ki je ki yi tsarki, ki nemi ma ruwa gaba ɗaya ki wanke jikinki gaba ɗaya. Ɗoyi da wari kike, tsaya ki ga. Tsaya daga nan ka miki ruwa aboki ki shiga.
Allah Allah in ba ɗauko ba wallahi ba zan yi.
Tsaya, tsaya, wannan abu ba ma tsarki ba, gaba ɗaya jikinki sai kin wanke. Mu je, mu je, mu je.
Wallahi
mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Gaskiya da na san zan zo gunki kuma na samu karbuwa sosai a tare da ke, da babu abin da zai sa na bi matan can wanda zan je na dinga shan wahala. Na farko dai kin ga Aziza tana so na, amma matsalar da na samu mahaifinta baya kaunata saboda yana son abin duniya, ba irin ci min mutuncin da bai ba. Na sai ba ku kin ga yar uwarki ce, to halayyarta ce kwata kwata ni ba zan iya ɗauka ba, ba ta min ba. To amma dan Allah abin da nake so, yanda kike so na a rayuwarki, dan Allah ki ninka wani akan abin da kike yi.
Kar ka damu, in dai wannan insha Allah baka da matsala da ni, zan maka duk abin da kake so. Gaskiya ni ina da kishi sosai, dan ba na son gaskiya an ganka tare da wata ko kuma in riƙa jin labarin kana tare da wata. Gaskiya ina da kishi.
Kar ki damu, in dai wannan ne babu abin da zai faru. Dan ni na fi ki kishi, dan bana so na zo gunki na ga kina kula wani ko wani yana baki wani abu kina riƙewa ko wasu abubuwa, raina zai ɓaci.
Ni ma dai kam gaskiya ni bana son irin yan kula-kulan mata haka, tana tafi tana ce maka bebi na ko wani abu, gaskiya bana so.
Kar ki damu insha Allah. Yanzu abin da zai faru, zan je zan wa mahaifina bayani, kuma insha Allah ta'ala in Allah ya yarda zan gaya mar kawai ni na samu matar da nake so, tun da daman ya ce min in na samu ne masa bayani, kawai in ce a zo gidanku a yi magana ko?
To shi kenan, gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske, ba abin da za mu yi ma Allah sai godiya, sai kuma fatan Allah ya tabbatar mana da alkhairi da kuma bar mu tare.
To ki shiga gida, kin ga kar ki je a ce ki gida da ruwa ko?
Gaskiya ne. To na gode.
Zan zo gobe insha Allah.
Sai ka zo.
So sinadari alkawari na yarda da ke mai sona. Ga ballagaza, ga ballagaza, wata ballagaza rayuwar ta kwai shashanci ga ta wurin kai.
Samun waje. Bilki? Bilkisu, Bilki tashi ki ɗebo mu. Bilki, kowa ya tashi ayi sallah zahar, ga ta la'asar ta yi, kina kwance kina bacci. To tashi ki ɗebo mu ruwa. Ba ki ji Bilki? Tashi ki ɗebo mu ruwa, ɗora sanwa. To bari tun da ina magana.
Wai ni dan Allah dan Annabi wani ɗan renin wayan ne yake damu?
Uwarki ce. Na ce uwarki ce mara kunya fitsararriya.
Wai ni a gidan nan ba dama a ga ina wuta a rinka damuna, wallahi ana takura min zan bar gidan nan da an ga na dan yi bacci a rinka damu.
Hutawa kika ce? Lalle sarauniya.
Wallahi gidan nan zan bari.
Za ki bari? Me yasa baki bari ba tintini sai yanzu? Ko?
Na ga shekaran jiya na yi sallah, kullum a ta damun mutum, kullum mutum ya ta sallah.
Rufe min baki kafin murɗa bakin nakin cire.
Ni wallahi duniya zan shiga tun da takura min ake wuce.
Na ji kin turo aka kira ni shine na ce to ban sani ba lafiya?
Ina kwa lafiya mai sunan baba? Ba lafiya. Kisa ne ce dan Allah a turo min kai na son ganin ka. Abubuwan da Bilkisu take min ta cika min ciki. Ta kai ni bango Bilkisu. Yarinya na ba ta jin magana ta? Daga ta dinga harara ta? Sai dai ta dinga zumburan min baki? Ban isan sa ta aiki ba ta yi? Ita ba shara take mun ba, ba wanke-wanke, babu wani aikin gidan da take taya ni, babu ko ɗaya. Ibada da ƙyar, makaranta da ƙyar, haka zan hankaɗa yarinyar nan daga boko har makaranta allon zan hankaɗa ta akan dole nake sa ta je. Ni wani abu ya ishi gashi na magana baka ga abin da take mun ba.
Ke? Wai ke me yake damun ki ne? Eh?
Ina magana.
Ke takura min.
Ka ji ko?
Ba dama in ce mutum.
An takura miki.
Ai wa
Ba kya jin magana ke kullun a ga magana ɗaya kullun a dinga gaya miki abu ba kya ji.
Ina haka wata ƙawarta fa take kawo mata ziyara. Yarinyar na fa ita wannan ƙawarta ta kin aure ta ta balle. Ta gudu ta shiga ta tafi can Ogere ta je ta kama ɗaki. Daga Ogere ta tafi Oyalaka, daga Oyalaka su Lokon haka take har su Trailer Park na Port Harcourt. Ba inda wannan ƙawata ta ba ta zagayawa. To da irin su wai take kawance na hana ta taki. Ita ce ta kawo mata ziyara, ban san me ta gaya mata ba. Ta hure ni mata kunne. Ina jin sun kama mata ɗaki ne suka ce ta ɗauko kayanta ta biyo su.
Ni zan tafi.
Ka ji ko? Ka ji ko?
Ina zaki je da kike magana gidan uban wa zaki shiga da a duniya?
Ka ji ko?
Akan me a rinka takura min?
Ka ji ko? Yo, ai sun riga sun shirya abin su ita da kawayenta.
Haka ake zuwa birnin? Wai ke ba za ki hankali ba a garin nan? Duk inda aka je aka ba aka bin zancen ki kawai ake ta yi. Har wani suna suka saka miki. Wannan ba zai miki ciwo ba ke a cikin zuciyarki ki tsaya ki nutsu ki san me kike yi. Ke kin san me kika ɗauke ni ne. To idan na ƙara jin wani abu a garin nan kin yi wanda ba daidai ba ko ba ni ba ki.
Na daina ni.
Kai da kake cewa ne zaka kai ta birni, ana kana tafiya da ita can, ai ta samu hanya, ai sai kwallewa za ta yi ta sa kai.
Dan Allah ka tafi da ni.
Na gaya miki idan na ƙara jin kin yi irin wannan magana an kama ƙara kin haka ba ruwana da ke ba ni ba ki.
Na daina.
Kin ji na gaya miki.
Allah
Kuma ina jin kin ƙara yin kin ƙara faɗa wani abu. Na shigo gidan nan sai na tattaka ki.
In ka ganta ba tsafta mai ciye-ciye kan hanya sakarci
Yauwa yaya, ɗazu na ganka a gurin mai gari, da zan ƙara so na ga mai gari. Sai na dawo.
Ki ƙara so kimiyya wajen mai gari.
Zan ƙara so to kawai ne na fasa, ka san ni mai garin ne waye ta cewa wai yana so na.
To ai dama shi ya kamata ki a ce kin aure a garin nan ba mai ba kowa ba.
Yauwa yaya, magana auren mu kuke yi da shi.
Magana aure. Dawa.
Magana auren mu mana.
Dawa muke magana auren?
Da mai garin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya in muka aure birni za mu tafi ko?
Babu wani magana auren da muke yi ni da mai gari. Ba wata magana auren aure muke ba. Magana muke na gina asibiti da za a yi a garin nan da hanya da makaranta. Shi ake magana.
To su
Ke kullum ba za ki tsaya ki dinga nutsuwa kina magana da hankali ba.
Ta kai musu ba mu da lafiya su gina muna asibiti.
Ba ku da lafiya man, wannan abin da kike lafiya ne? Talla wuce mu tafi gida.
Yaushe za a magana auren namu yaya?
Za ki wuce, za ki wuce koko.
Wata ballagaza, wata ballagaza ce.
Gaskiya babu abin da zan ce sai ma Allah godiya. Kuma na kare wa Allah godiya a cikin abin da ya yi. Kaman wasa muka fara ba a maganin nan. Kuma kaman wasa na ganki. Yau gashi gaba ɗaya mu'amalar bikina da ke bai fi sauran sati 2 ba.
Gaskiya ne, kuma wallahi na yi farin ciki sosai ba ƙaramin daɗi ba. Dan ranar ɗaura auren na zan so in ga zuciyar wani in ga ya za ta kasance.
To ai ko ma waye a rayuwarsa a duniya yanzu na san da nake miki ya ninka na kowa.
Ni na san wannan kuma ni shaida ce.
Yawwa.
Dole in bayar.
Yawwa.
Kuma ni ma insha Allah zan nuna maka soyayya kala-kala da wadda ka sani da wadda ma baka zata zan iya maka ita ba.
Allah sarki.
Duk zan maka ita insha Allah.
Gaskiya na gode sosai.
Kuma insha Allah zan ɗau akwai ɗinka, zan ɗau babinka insha Allah za mu rufe tare mu kashe tare, za mu gudu tare kuma mu tsira tare. Insha Allah habibi na baka da matsala da ni.
Gaskiya da a ce ana samun mata kamar ku a rayuwa da kowa bai samu matsala da matarsa da yake aure ba. To Allah maɗaukakin sarki ya shige mana gaba a dukkan abin da za mu yi.
To amin.
Sannan duk ɗan abin da zaki ɗan sisiya zan dawo an jima da daddare, abin da Allah ya hore mu zan ɗan baki ɗan abin da zaki sisiya sai ki ɗan rago ko?
A'a wallahi ba ma sai ka matsa ma kanka ba.
Kar ki damu, wannan ai ni ne niyya ba ke kika roƙe ni ba ko? Ni ba ni da komai, talaka ne. Ɗan abin da ni niyya dai da zaki ɗan wanda dai ba a rasa ba da za ku yi ɗan wuni zan baki sai ki mu'amala da shi ko?
Duk abin da za mu riga mu nema mun riga mun kammala shi.
Gaskiya
Don haka ka ji komai, ka je ka ji da jama'ar ka.
Babu damu.
Ba matsala.
Maman tana ciki ne?
Eh, tana ciki.
Mu je ciki, mu je ciki.
To shi kenan.
Ta dace sai sun yi soyayya, ba ta da halayen alkunya, shi ko bai san tarbiyya, ya fi ƙaunar mai alkunya.
Daga gida nake dama hango ka kai na kawo.
Me?
Dama 30 ɗin da ka bani jiya ce da na ce za ni makaranta. Kai ka bani kuɗi shine da ka bani. Shine na kashe 10 na sai mangwaro, shine 20 ɗin sai na siyi manja da yaji, shine he nema ɗan malele.
Ɗanwa?
Shine na ce ka zo je gida.
Yanzu ke ce miki ne ina so zan ci dan malele?
To ba Rahila bace na ji ta ce ɗan malele ka fi so. Shine nema ni ma in burge ka.
Kai, kai, kai.
Ka zo mu je yana gurin inna.
Allah ka raba ni da wannan jarababbiyar yarinyar nan. Ke wallahi ni zan ci dan malelen ki?
Yaya Abu ni ce ma jaraba?
Dan malele.
Wai kai duk abin da zan yi ma ba zan burge ka ba, duk abin da zan yi ma idan waccan mai fuskar ce kamar an sira karas in taimaka ya ce ta yi, amma ni duk abin da zan yi ka ce bai.
Cakun cakuɗa kenan. Yanzu saboda Allah ki dube ni a ce dafa min abincin ci bayan kullum yawo kike a cikin garin nan fatakar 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 fatakar, ki taba wancan ki tafa wancan ki dafa wannan da hannunki, ya ma aka kika dafa abincin? To me da toka kika wanke hannun sannan ki zaki mun abinci? Ke bar gurin nan.
Ya Abu dan male.
Ba ki tafi ba? Ba ki tafi ba? Ko ya zan da yarinya.
Ya Abu ka gama gida yana da dan male.
Kawai ina jin karkata zan yi ɓangaren nan wallahi. Yarinyar nan ta ishe ni, ta ishe ni wallahi.
Ta ballagaza ce, duk ta ɗimauce, komai
Kayan na gaba ɗaya sai warin gumi suke, ya kamata sai a haɗa kayan gaba ɗaya a wanke su.
Salamu alaikum.
Amu alaikum. Me sunan baba? Maraba da zuwa, muna da babban bako yalla. Dan da zuwa, bari in maka shimfiɗa. Dan da zuwa. A a a a. Kai ne a ranar nan gatse gatse haka. Sannu da zuwa, zauna mai sunan baba. Zauna. Bismillah Allah zauna. A ai ba na zauna, bari in ka maka ruwa.
Bashi ma wallahi.
Ka ruwa randa mai sanyi.
Ba komai. Ba komai.
Mai sunan baba kenan.
Ina gajiya.
Ba gajiya, na ce shiru shiru kwana biyu kuma. Dan Allah matsayinka kaga kai namiji ne. Kuma gaba da kake da Bilkisu. Ka dan dinga yi mata dan nasiha matsayin yar uwarka. Bilkisu ta wuce yarinya. Duk mace da ta yi shekara ɗaya ɗaya shekara 15 ai ta wuce yarinya, ko ba haka ba mai sunan baba? Yarinyar nan ba ta san karatu kwata-kwata. In dai za ta je makaranta haka zan hankaɗa ta sai na raka ta haccan ne da ƙyar. Haka zo kuma ibada asuban ta zan yi wani lokaci ta ɗauki buta sai in ɗauka ta tafi alwala, na idar da sallah na je na kwanta.
Hajiya buta ta haka muke da yarinyar nan. Sai ta haɗa azahar, la'asar, ba isha ka za ta haɗa sallah uku huɗu. Kina ya mace, kina yar musulmai tsakani da Allah. Ai wannan bai dace ba. Na yi ihu, na yi ihu, na yi faɗa, har duka nake yi wa Bilkisu akan ibada. Na gaji wallahi. Na uwanta namiji. Zan baka magana, Allah ka dinga ɗan yi mata nasiha dan Allah ko za ta ji.
Kin san sha'ani na yaro dama sai a hankali. Dole a dinga bin sa, a dinga abin nan. Wata rana idan aka gaya mata cewa ta yi tarihi, aka bata labarin cewa ta aikata wayannan abubuwan, sai ta ga kaman wasa ake yi. Wata rana ai sai labari. To amma akwai abin guda ɗaya wanda yake ya zama dole ne a matsa a kansa. Maganar sallar nan.
Gaskiya.
Tunda dai ta riga ta kai munzalin da dole ta yi sallah. Dan an ce idan mutum ya kai wannan munzalin baya yi ma cewa akai a dake shi. Saboda ya dinga yin sallah.
Tsakani da Allah.
Eh, wannan ba shine babban abin tashin hankali a ciki.
Ai shi isa nake dukanta nace dole sai ta yi. Karatun na ko dole sai ta yi. Daga arabu har boko haka nake tilasta mata. Ba ta so dole din haka nake tilasta mata, nake hankaɗa ta ta tafi akan dole, da kuka take zuwa. In za ta dama da kuka take dawowa.
To dama abin da yasa na zo kwana biyu ban shigo ba, ina dan wasu abubuwa ne da suka sha kaina ne haka, shi yasa ba kika ga baki ga na shigo mun gaisa ba. Eh, kuma gashi hutuna ya ƙare, zan koma makaranta.
Allah sarki.
Eh, zan koma makaranta.
To ba komai mai sunan baba.
Wallahi.
Allah ya taimaka.
Amin, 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 amin. Sai kuma akwai dama magana da nake so za mu yi. Akwai yarinya da na gani a garin nan, gidan Malam Musa.
Allah.
Rahila.
Oh, Rahila, Allah sarki.
Rahila.
A lalle mai sunan baba gaskiya kayi dace. Yani akwai nutsuwa, akwai hankali.
Mun tattauna da ita kuma har ina ɗan legawa. To shine nake son ko da bayan na koma sai a ɗan samu aje a yi magana da iyayen nata.
Ai gidan su Rahila akwai tarbiyya. Iyayen da ƙoƙari. Kuma karatun iya gwargwado iya ta yi gaskiya.
To amin, amin.
Na yi maka murna.
Amin, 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 amin.
Za a yi musu magana.
Eh, zan koma.
To shi kenan.
Kuma kafin koma din dai zan zo mu sallama.
Eh. Kai kika sha ɗan To shi kenan.
Ba komai wallahi ba ku. Eh, sai na zo.
To shi kenan, Allah ya tsare mai sunan baba, Allah ya tsare ka, gaida gida.
Ah, angon Lahira. Ina yini?
Lafiya kalau.
Ina gajiya.
Ya gida?
Kwana biyu.
Lafiya lau, daga ina haka?
Wallahi kaga inna ce ta aike ni gidan su Marka, zan je in karɓo mata markaɗe.
Aw, to ina mutuniya?
Wallahi tana gida tana wa inna wanki da wanke wanke.
A to kin gane ai ba na son tana shan wahala. Maimakon ni a gaya min da sai a karɓo kayan wankin kai wajen masu wanki a wanki a dawo musu da shi.
To.
Ko?
Haka ne.
Wai amma kina ganin Rahila na so na ko kamar yadda nake son ta?
Sosai ma ko tana son ka mana. Inda ba ta son ka yanzu ma ai da ba ta yi mun magana ka ba.
Gaskiya ne. To yanzu dai abin da zai kan bata miki lokaci, kin ga na ta aike ki. Kin gani idan kika je ku zauna da ita kice na mun haɗu kuma ina gaishe ta, zan shigo ma yau.
To amma dai ka rabu dai da wannan dai annoba ƙawarta mu.
Wa?
Wace ce banda Bilkisu Ballagaza?
To me kika ce ke yanzu da ganin ki?
Abin da na gani kenan yanzu ma fa na wuce na ga tana ta ciye-ciye akan titi.
Yawa. Ai cewa kika yi ballagaza.
Eh.
To ni na yi kama da wanda zan auri ballagaza?
A to abin da na gani kenan.
Hawa, ki daina wannan magana do Allah. Ki maza ki je ki in kika dawo ki ga mata zan zo.
To ba matsala.
Eh, ballagazan me? Me ake da ballagaza?
A kai ma ka faɗa.
Ilu, abin da nake so da kai da nake ta neman ka.
Eh.
Miƙe mana da Allah.
To ai ladabi.
Ba na so duk ba haka muka taso ba ne ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Dan abin nan sai ka tsaya kana ta wani.
To ai ka san ilimi, wanda Allah ya ba ilimi dole kai ke girmama shi.
Gaskiya ne, amma dai ni abokinka ne.
Gaskiya ne.
Yawwa. Takin nan nake tunanin an kai gonan, an kai shi gonan kuwa?
Ni tun da gari iwaye nake harkar takin nan, in ɗau taki in kai gona aikin kenan, sai da na ga jakin ya fara gajiya, sannan ma jiki na ila asar na ce to bari tun da yamma ta fara yi in ɗan wanka in ke canja kaya saboda aikin noma. Gobe kuma Allah ya kai mu in tashi da ƙarfin jiki.
Ka Ilu kida har yanzu dai kana da abin da naka.
Kun sha birni ku kuna zuwa cikin gari ku ta karatu na wannan rubuce-rubucen naku na boko. Ai kuna ƙoƙari.
Duk da haka ma Ilu, abin da nake so, ina so duk da haka kai din ma ina so zan sa Ka shiga makaranta.
Ni ba zan iya karatu ba, gara a ban noma.
Za ka iya.
Wallahi da abin nan ta noma na.
A'a. To ai shi kansa noman ana karantarsa.
Oh, noma ma?
A'a.
Au mu cikin jahilci muke wannan noman?
A'a, shi din ma da kuke mai kyau ne, amma shi kansa noma ai ana karantarsa. Akwai abin da ake kira agricultural science.
Ta kaga da turanci ka faɗa, ina ma akwai shi da Hausa. Wallahi sauƙi ne.
Shine abin da ya shafi ɓangaren noma na kifi, na gonaki, na shuka da ake yi da sauransu, duk noma ne, na kiwo shi ma noma ne.
Allah Allah i kai mu. Allah i kai mu.
Zan yi ƙoƙarin yadda za a zo ka fara yin irin karatun nan da ake yi na manya. Ka sa akwai makaranta da aka buɗe ta manya wanda ba su samu dama zuwa makaranta ba.
To alhamdulillah.
To zan yi ƙoƙari in saka a nan. A hankali a hankali sai kaga ka samu, sai kaga kai ma ka
To wannan sauƙi ne, ni kai haka ka taimaka min.
Haba.
Ka fidda ni daga zargi.
Kaga abin da muke
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To Ilu, ka ji da yadda muka tattauna da mahaifiyar da kanwa mahaifin Bilkisu, mun riga mun yanke shawarar shawar za a kai Bilkisu birni.
To.
Kuma na ga dai babu wani da yake kusa da ni wanda ya san gidan kanwa mahaifiyar nan ta nata sai kai kadai.
To Allah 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 na tuba abin ni banda ma wannan gidan gida nawa na sani.
Ai shine.
To kuma
Hisa na ce to a turo min kai yanzu abin da nake so. Gobe idan Allah ya kai mu da safe bayan sallar asuba. So nake ka kwana da a cikin shiri. Bayan sallar asuba ita ma zan haɗa mata kayanta a daren nan.
Gaskiya.
Ana idar da sallar asuba za ku ɗiba kai da ita ku tafi tasha.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kin haɗa kaya ko ni zan haɗa miki? Ka barin idar da magana tukuna ko kwataki da wanne za yi amfani?
Wannan Ba wai shawara zan kawo ko zan dira a cikin zance ba ne.
ke za ki faɗa ko ni zan faɗa?
Wannan tsari da kuka yi yayi. Idan yaro ko yarinya ya ɗaga hankalinsa itashi hankalinsa sai ya je guri. To yana da kyau a bashi ije gurin don samun sauƙin iyaye da mu da ku baki ɗaya. Wannan abin da ta zo da shi ba a sani ba ko laɗafin nata abin ni iki. Wata za ki ga a ƙauyen take Allah ya kawo mata miji abin ne ko nutsuwarta ko karatunta ko iliminta ko wani abu makamancin haka. To wannan abin da kika yi Allah ya saka miki da alkhairi. Yayi tsari gobe sammako zami. Sammako. To ni zan je in shirya duk abin da na zan kafa ta nan nawa. Ni ma na kwambi ban shiga birnin nan ba. Kuma kaman kun saita abin da kasuwar nan tamu take ci ta nan ta ƙauye dan a samu mota.
Tunda ta yi mu alkawari za a sa ta a boko kuma ko ta islamiyya a bayan gidansu. Ana daga an yi idar da sallar la'asar ake farawa.
Wannan tsari Wannan yayi.
da magariba. Yauwa za ta dinga zuwa amma duk mun yi magana na ce dan Allah ta dinga kula da ita.
To wannan yayi.
Ta sa ido a kanta sosai, ta yi mun alkawari.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Gobe idan Allah ya taimake mu idan aka gama lodin mota mu hau baya. Ga ni ga kayan ki ina kula da shi.
Ina jin ƙarshen ta ma raka ku har tashar.
To ki raka mu tasha.
Sai mota ta tashi zan dawo gida.
Wannan tsarin yayi. Ni ma na ji daɗin hakan.
To shikenan.
In Allah da saboda sallah ma kin san direbobi ba tsayawa suke ayi sallah ba. Har da duma ta zan ɗauka saboda sallah.
Dama komai zaka haɗa naka.
In haɗa komai nawa kayan sallah.
Ibada ka da carbinka yana gefen jaka komai.
Yawwa. Saboda sallah, saboda kasaru. Sallan matafiya.
Ni kuma zan bata kuɗin da za ku ci abinci ku sha ruwa.
To Allah isaka da alkhairi. Alhamdulillah.
Akwai isasshe wanda ba za ku yi ba yunwa ba ishirwa.
To Allah isaka da alkhairi.
Inda za ku
Allah isaka da alkhairi. Ni shi yasa nake son tafiya saboda sallar raka'a biyu ake yi. Ai kasaru. Ina son tafiya saboda kasaru. To sai an jima. Ki shirya duk abin da kika san naki ne.
A zan shiga haɗa mata.
To ai kin mata gata wannan abin zuwa binni. Ai kin taimaka mata, kin mata gata.
Ai ko har an samu ma har jami'a saka ta.
In Allah ya taimake ta ta karatu.
Samu ma ta yi har jami'a.
To shikenan to sai an jima mu. Nagode, nagode.
To shikenan. To mu je mu ka fara haɗa kaya. Mu je a fara haɗa miki kaya mu je.
Wata ballagaza, wata ballagaza ce.
Subhanallahi, subhanallahi. Shigo, shigo, shigo. Shigo, Hajiya.
Kai, kai ilimi haka?
Da?
Koma ƙasa da Allah.
Ƙasa?
Da Allah koma ƙasa. Me haka? Ku ba ku iya sallama ba? Sai ku shigo gida mutane kamar mahaukata.
Hajjaji Hajjaji bakkatu mubarakatan lati Hajjaji Hajjaju.
Ƙasa da Allah.
Alƙara miki lafiya Hajiya.
Ikon Allah. Wannan wani irin sokanci ne? Ba za ka taɓa hankali ba a duniya.
Hajiya duk wannan hankalin da da tunani da nazari na ɗauko yarinyar nan na kawo ta don a koya mata karatun boko ban yi tunani ba.
Hajiya ga mangwaro.
Me zan yi da wani mangwaro ke kuma sha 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 ballaga zaba.
Na wani kawo lafiya na to miki.
Kika taho kina tafa kina ci a hanya.
Wallahi na da zaki ki sha ki ci.
Ke ko kunya ba ki ji kina ƴa mace kina tafi kina ciye ciye a hanya.
Kuna jin daɗi me wallan?
Na shi.
Laushi. Katifa a ɗakin zama Hajiya.
Ya mudubi.
Mudubi ne?
Wallahi mudubi. Madubi gashi.
Mudubi, wallahi mudubi. Mudubi.
Wallahi mudubi a
Bilahi.
Ba madubi ba ne, mayafi ne, gyale.
Ga mudubi a jiki.
Gyale ne wannan, wance da ba kira kike ba, mayafi gyale. Ko kuma kin ga madubi a jikina?
Amma kun wadata mudubi a jiki.
Menene wannan kuma kai kimo haka a hannunka?
Hajiya, wannan saboda tafiya, idan ana tafiya, in tafiya ta tafiya hajiya, sai an nemi dadduma abin sallah, saboda neman gabas a samu, saboda kasaru sallan matafiyi.
Tunda ni nan gidan babu sallaya da zaka yi sallah, shine sai ka kinkimo wannan kaya, wannan irin kaya. Ita dai ba sallaya ba ce. To ni dai ban san me ka kinkimo haka ba. Ili ba za ka taɓa hankali ba.
Bai hankali da
Ba za ka taɓa hankali ba, ba ka da tunani har yanzu, ba ka da ƙwaƙwalwa.
Hajiya, duk wannan.